Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min alhubbi kashi na 39. Ƙarfe 8 sai kira namba a Tromla, ɗagawa ce ta fara zuba masa masifa a wayar. Tana faɗa masa ta san tuntuni raini ya shiga tsakankaninta da shi. Har ta yi ta gama ma dai bai kula ta ba. Saboda ganin 'yar iska ina gani 'yar iska ina magana kayi shiru ko? To na gode sosai Aliyu. Ba ni Nuru ɗin. Ya kwantar da muryarsa yana faɗin, ki haƙuri don Allah, daman jiya ko da na je ma na kai mata ɗin wayar sai kuma ya kasa ƙarasawa. Wani daɗi ne ya kusan kashe Anti Ramla ɗin. Ina jin ka, to me ya faru daman? Daman mi? Okay, kai riƙe bayanin ka da Allah, bana buƙata Aliyu, ba ta wayar. Cikin sanyin murya yake faɗin, tana barci, bata jin daɗi ne. Wani murmushi Anti Ramla ɗin ta saki tana kuma faɗin, shikenan, ka kula da ita, an jima zan ƙara kira. Tana kashe wayar ya sauke wata irin ajiyar zuciya. Ƙarfe 10 ya yi fakin ƙofar gidan Kaftin Ismail, kiransa ya yi a waya ya faɗa masa ya fita aiki ne amma bari ya kira madam. A can kuma Dr. Khadija sai lallaba Nuru take yi tana faɗin ta yi haƙuri, idan ta dawo aiki da yamma za ta biyo ta gidanta ta ɗauke ta su dawo nata gidan. Dan ta faɗa mata ne ba za ta ƙara kwana gidan Aliyu ba. Ita dai Khadija dariya kawai ta yi, ta kuma samu ta yarda ɗan ta haɗa mata magani, ta yi mata bayanin yadda za ta sha kowanne. Alhamdulillah ta samu kulawa sosai wajen Dr. Khadija. Har mota ta raka Nuri, Aliyu ya gaisa da ita da respect ta amsa tana kuma faɗa masa ya kula da Nuri sosai. Ya shafa kai yana faɗin insha Allah. Suna gama fakin da sauri ya fito ya buɗe ƙofar motar. Bai ba ta damar magana ba ya ɗaga ta tamkar wata baby ya nufi entrance ɗin shiga gidan. Wulla kafafunta ta fara yi tana faɗin ya sauke ta ba ta so. Cikin muryar raɗa yake faɗin, "You are my world, baby. I will always keep on loving you. Ya Allah ka bar ni da baby Nuri har ƙarshen rayuwarmu." Yayi maganar sounding so very romantic da Nuri ta ji tsigar jikinta na wani irin tashi, so kurum take yi ma ya sauke ta a ƙasa har ɗakin barcinta ya kai ta akan bed ɗinta ya zaunar da ita kan kafafunsa. Ya zaunar da ita kan kafafunsa. Jin halittar nasa na taɓa ta, gabanta na mugun faɗuwa, tana ƙoƙarin sauka ne kan kafafun nasa ya girgiza mata kai sumbaci goshinta, hancinta, bakinta, yana kuma yi mata wani irin kallo. Da wata irin murya yake faɗin, "I love you, I love you so much, my Nuri." Ware ido ta yi tana kallon sa kafin kuma ta rintsa idanunta. Bakinsa ya fara zagayewa da nata kafin kuma ya samu ya haɗa bakin nasu wuri ɗaya. Cikin natsuwa yake tsotsar bakin nata, ta natsu sosai tana karɓar saƙonsa. Sai fi minti 5 a haka jin ya fara yawo da hannunsa cikin jikinta, ta wani fisye kanta da sauri ta nufi toilet gami da bugo ƙofar da wani irin mayan kallo ya bi ta yana sauke wani irin ajiyar zuciya. Bayan sati ɗaya, wata irin soyayya ce suke a cikin gidansu mai tsayawa a cikin rai. A cikin kwana 7 da Nuru ta tare da Aliyu a cikin gidan, ta ga wata irin soyayya da tarairaya wacce ba taɓa gani ba. Hutu na musamman ya ɗauka saboda Nuru kullum yana manne da ita. Har mamakin Aliyu take yadda ya iya kula da mace a kowane fanni. A gadon aurensu tun tana kuma jin kunyar Aliyu har ma ta saba da shi. Ko yanzu yana gaban mirror dressing din yana shafa turarukansa. Ya haɗe cikin yadin Filtex light blue wanda kuma ya mugun karɓarsa. Sauri yake yana shirye-shiryen barin ƙasar na zuwa honeymoon ɗinsa da Nuri. Duk da har yau da bai faɗa mata ba, sai ranar tafiyar zai faɗa mata. Tana fitowa daga wanka bita da wani irin kallo, gani yadda ta ƙara cika lokaci ɗaya. Santala santala cinyoyinta ya bi da kallo lokaci ɗaya kuma yana haɗa yawo. Jikinta ta soma gogewa da ƙaramin towel ɗinta ɗin da ke hannun nata. Ganin irin kallon da yake yi mata ne yasa ta ware masa ido gami da kashe idon ɗaya. Ya ƙaraso gabanta ya jawo ta zuwa jikinsa. Ta ware ido tana kuma kallon sa take faɗin, "Zaka ɓata wanka, zaka ɓata kayanka." Wani irin sun baya kai dogon wuyanta. Juyawa ta yi daidai juyowa da ita yi ta fuskance shi, riƙe fuskarsa ta yi tana kuma shafa har cikin dogon wuyansa da hannayenta. Lokaci ɗaya kuma ta sumbaci bakin nasa, karan hancinsa, ta kuma ware masa ido da sexy voice ɗinta take faɗin, "What again, habibti?" Ta faɗa tana kuma murza cikin tafin hannunsa. Cikin sanyin murya yake faɗin, "Kin ɓata wannan wankan, nima yanzu nan zan ɓata naki." Wani slime smile ta saki ta riko halittar ta tana kuma jin yadda ta yi wani irin miƙewa. Tana kallon yadda cikin ƙwayar idanunsa ta canja lokaci ɗaya. Hannu ta saka ta cire cikin ta shiga cikin batin rigar ta tana jin yadda jikinsa ke wani irin shaking.
Towel ɗin jikinta dama ya daɗe da fita. A hankali ta shiga juya gashin kanta side by side, sauran ruwan da ke manne a gashi suna kuma sauka akan fuskar Aliyu. Nuru za ta kashe sa da wannan salon nata. A hankali ya damƙe cibilankenta yana kuma murza a hankali. Wani limshe ido ta yi tana cije lips ɗinta na ƙasa. Bakinta ta haɗa da nashi ta shiga kuma basa wani irin sumba in a romantic way. Dukkan su sai da suka murji junansu, son ransu bai fita ba sai gab da la'asar. Haka ta zauna ita ɗaya a gidan tana kuma ta kewar mijinta. Ta riga da ta saba da zama jikin Aliyu Wazir. Idan yana a gida ko ina za ya zauna tana manne da shi. Wata irin kuma kewarsa da sabuwar soyayya suke buɗe mata zuciya. A nan ta shiga kiran gida Najeriya, hira suka yi sosai da Amma, tana ba ta labarin yanzu Arifa biyayya take yi mata sosai. Gani take yi Nuri ta bar rayuwa Aliyu Wazir na har abada kuma. Sai dai bata sani ba, ko a zahiri ko a mafarki ba za ta taɓa barwa wata mijinta ba. Tana yi masa wata irin soyayya ne da ba za ta iya sharing ɗinsa da wata macen ba. Nan ta kira Aunty Ramla, ita ma sun ba ta lokaci sosai suna hira. Tana ƙara wayar mata da kai ne akan zamantakewar aure. Ta ba ta labarin zuwan next month Khalil Wazir zai yi aure, lokaci ɗaya kuma za a haɗa bikinsu shi da Hakim Wazir da Intisar. Da wani irin farin ciki Nuri ke faɗa, "Anti, karatun ta fa? Daddy ya yarda zai aurar da ita?" Anti Ramla ɗin ta cewa zai biye wa Daddy, wa ya faɗa masa ko a gidan auren ma ba a karatu? Hakim zai kama gida ne a Sokoto ta zauna a nan. Ta zauna a nan, idan ta kammala karatun sai ta koma Kaduna baki ɗaya. Duk ƙarshen sati zai riƙa zuwa Sokoton. Sosai Nuru ke farin ciki da wannan al'amarin. Tana kuma gamawa ta kira Hakim Wazir. Zolayarsa take ta ko ina, shi ma sun daɗe suna hira, yana blaming ɗinta, yana faɗan ai ita ta haɗa komai. Ya ce next month yana gayyatar ta zuwa bikinsu a Sokoto. Ta daure ta je, ba zai ɗaga mata ƙafa ba. Ta faɗa masa insha Allah za su zo. Nan ma ta kira Adama da Kawu. Har kusan magariba tana bige-bigen waya. Tunda ta yi sallah take zaune kan sallah tana karatun Alkur'ani har aka kira isha'i. Duk ta damu da rashin dawowar Aliyu. Tana cikin wata 'yar bingilar riga mai hannun vest, wanda kuma komai na cikin riga jikinta kana hangowa. Sai kusan ƙarfe 9 ya bayyana cikin falon, wani irin kallo yake binta da shi. Da gudu ta je ta yi hugging ɗinsa. Ya yi mata wata irin runguma ne, tana kuma jin yadda yake sauke wata irin ajiyar zuciya. Yana shakar fitinannen kamshin da ya fara sabawa da shi. A hankali ya fara blowing kowace gaba ta jikinta da wani irin hot sumba, gaba ɗayansu suka zube cikin sofa suna mai da numfashi. Ya aza mata takarda mai ɗauke da map na dukkanin ƙasashen duniya, yana faɗa mata ta zaɓi duk ƙasar da take so su je wani mon ɗinsu. Ƙasa mai tsarki kurum dama ban taɓa zuwa ba, kuma shine babban burina a duniya. Na ganna a gaban ɗakin Allah, na dafa Ka'aba da hannayena duka biyu, na yi wa na iyayena addu'a da kuma mijina, ya bar man shi har a aljanna. Ya ware ido yana faɗin, "Sai kuma me?" Ta rufe ido, cikin muryar raɗa yake faɗin, "Tara 'ya'ya ba kya so?" Ya faɗa yana saka hannunsa daidai wurin cikinta yana wani irin shafawa. Ta yi saurin tura kanta cikin wuyan nasa tana sauke numfashi. Ya zaɓa masu ƙasar Australia da kuma ƙasa mai tsarki. Sati ɗaya ya kammala masu duka shirinsu, suka kuma ɗaga ƙasar Saudiya. Sati 2 suka yi a ƙasa mai tsarki, ta yi addu'a sosai, suka wuce ƙasar Australia. Tun da suka sauka ƙasar wani irin zazzaɓi ne take kwana da shi da kasala, amma da rana lafiya ƙalau, da dare kuma yayi sai kuma jiki ya rikice. Cikin haka kuma zuciyarta suka ziyarci babban asibitin ƙasar. Gwajin farko aka tabbatar tana ɗauke da ciki sati 3. Tana ɗauke da ciki sati 3 a jikinta. A gaban dokta ya ɗaga ta sama yana juya ta a hannunsa tamkar wata 'yar bebi. Kwantar da kanta ta yi cikin jikinsa, ta fashe da kuka mai tsuma rai. A hankali tashe yake faɗin, "Menene kuma?" Cikin shagwaba da rigima take faɗin, "Ni ba na son ciki, an ce idan an zo haihuwa mutuwa ake." Ta faɗa hawaye na rolling akan fuskarta. Dariyar farin ciki ya fashe da shi, haka ma dokta ya tsaya yana kallon su cike da sha'awa. Tun a cikin ofis ya ɗauke ta zuwa mota, sai kuma shagwaba take zuba masa, shi kuma yana wani lallaɓa ta tamkar zai cinye ta dan san da yake mata. A gefe yana kuma tarere ta ne yana kashe ta da wani irin soyayyarsa. Da rana tamkar za su yaɗe kansu da soyayya, amma kuma Da dare yayi jikin nata zai birkice, ta yi ta yi masa kuka da shagwaba. Haka za su kwana tana cikin jikinsa yana wani lallaɓa ta. Wankin kayanta kuwa shi yake sakawa cikin washing machine, ya haɗa da nasa ya wanke da duka underwears ɗinsa. Ya hana ta aikin komai, ko pant ya hana ta ta wanke, shi ke wankewa. Tun tana korafi har ta saka masa ido, ga shegen ciye-ciyen ci banza ci wofi. Wata rana haka zai fita ya nemo mata abu, da ya ka dawo kuma ya kawo, ta bata fuska ta ce ba ta so, amai za ta yi. Yadda yake mugun tausayin ta ji yake yi tamkar cikin ya dawo jikinsa. Har wanka shi yake zaunar da ita ya yi mata. Sai da suka kwashe wata ɗaya a ƙasar Australia suka tattara suka komo London. Haka ta yi ta mitar rashin zuwan su bikin Abdulhakim Wazir. An yi biki na gani na faɗa, sai dai ta gani ta yanar gizo. Har fushi ta da Aliyu akan rashin zuwan nasu. Tun suna ƙasar Australia, wani yammaci suna falanta tana kwance cikin jikinsa suna kallon movie, suka ji ana danna doorbell. Ya zauna da ita, ya sumbaci goshinta, ya faɗa mata yana zuwa. Ya je ya buɗe ƙofa, wani irin ihu Inti ta saki tana kwala ma Nuri kira. Wata irin runguma Nuri ta yi wa Inti ɗin, wani irin daka wa Inti sartsawa Aliyu yayi yana janye Nuri cikin jikinta, cikin jikin Inti ɗin. "Are you mad? Ba ta kallon abin da ke jikinta?" Shagwaba fuska Inti ɗin ta je wajen mijin nata, ya saka ta a jikinsa, ya ware ido yana kallon Aliyu Wazir yana faɗi, "Irin wannan tsawar sai ka gigita min mata, malam." Wani kallo ya yi wa Hakim Wazir yana faɗin, "Ku zauna a falo, ina zuwa." Da haka Aliyu ya ɗaga Nurchak ya nufi state, bai kuma dire ta ko ina ba sai master bedroom ɗinsa. Yana sauke ta ta saka masa kuka, da sauri ya riko ta, hankali tashe yake faɗin, "Menene kuma?" Cikin wata irin shagwaba take faɗin, "Ba kai ba ne kai min tsawa?" Ya ja kumatunta yana faɗa mata, "Sweetie, sorry." Ta san baya san abin da zai taɓa cikin jikinta. Ya shiga cire kayan jikinta, ya duba mata wata plain riga marar nauyi ya saka mata, ta sauka har ƙasa. Ya kuma nemo hula ya saka mata yana faɗin, "Mu je." Ta tura bakinta tana faɗin, "Saboda wannan zaka wani shigo da ni a nan?" Ya shafa kansa yana faɗin, "Ba zan iya kallon ki da wannan shigar a gaban Hakim Wazir ba, zuciyata za ta tarwatsi wallahi." Inti ta bi su da ido tana wani juya ido tana mamaki yadda Ali Wazir ya iya lafar haka. Nuri ta gaishe da Hakim Wazir ɗin cike da kuma wata irin jin kunyarsa wanda kuma bata san tana da shi ba sai yanzu. Ta kalli Inti ɗin shaye da toka take faɗin, "Ina language naku? Ina look gagi, ina look naku?" Haka wai Hakim Wazir ya buɗe ido yana faɗin, "An faɗa maki za mu iya zama a wannan gidan?" Ya girgiza kai yana faɗin, "Zuwa dare za mu juya namu gidan." Aliyu ya cika gabansu da kayan marmari, kayan ciye-ciye. Nuru ta ja Inti zuwa ɗakinta. "Anti Nuru, me sirrin? Faɗa min dan Allah." Inti ta yi magana sounding so very sweet. Murmushi Nurin ta yi, sai kuma kusan 10 suka bar gidan akan washe gari za su zo. A ƙasa Najeriya kuwa, duk yadda ta so ta ɓoye kishinta akan Khalid Wazir a gaban mutane, hakan ya gagara. Duk da Zara ta bata wani irin respect, ko a fuskar Khalid Wazir bai taɓa nuna mata komai ba, haka bai taɓa bambanta ta da Zara ba. Yana kwatanta adalci a tsakankanin su. Yadda Khalid Wazir ɗin ke rawar jiki da Zara ya kasa ɓoyewa ne a gaban Laila. Ita kuma bata taɓa nuna rashin jin daɗinta a gaban su ba. Sai dai da ta shige ɗakin ta ne za ta kuka mai isarta. Tana addu'a Allah ya bata juna biyu masu albarka. Ba ta so Zara ta riga ta ɗaukar cikin Khalid Wazir. Tana kwance akan lafiyayyen bed ɗinta ne. Ta san yau ba ranar girkin ta ba ne. A irin waɗannan kwanakin ba ta faye fita babban falo ba. Tana zamanta ne a fat ɗinta da yake ɗakin Khalid da Laila yana sama, ita kuma fat ɗinta yana a ƙasa. Wani shegen pant ne a jikinta farisal da kuma wata irin bra wadda rabin na shanunta duka suna a waje. Kwance kawai take a hakan tana kuma chat ɗinta. Black Beauty chocolate ce, tana kuma da wani irin sanyayyen kyau ita ma. Turo ƙofar ɗakin nata aka yi, da mamaki take kallon sa. Ta tashi da sauri da gudu ta je ta faɗa kansa. Duk yau bata saka sa a idanunta ba. Ya riƙe ta sosai cikin jikinsa yana shakar kamshinta. Ya sauke wata irin ajiyar zuciya. Cikin muryar da yake faɗa, "I miss you, sweet love." Hancin sai ya soma gogawa da nata hancin. Tare suka saki numfashi, yana kuma yawo da hannunsa cikin jikinta. Yana kai hannun nasa kan ƙasan mazaunanta. A hankali ya kai hannunsa kan ballin maballin bra ɗinta ya cire sa duka. Da sauri ya idar da cire bra ɗin duka. Ta yi missing ɗinsa, ba za ta iya rashin sa na kwana ɗaya ba.
Kwana ɗaya kurum da ya yi ba ta tare da shi, baya tare da ita. Har wani zazzaɓi ne ta yi. Ta riga da ta saba da daɗin da Lil Wazir ke bata. Har kan bed ta ja ta cire kayan jikinsa duka. Ya kwanta, ta hau kansa tana masa wani irin kallo da eyes ɗinta da ke birkita sa. Birkita sa yana son wannan salon nata. Wani irin hand job take yi masa da wani irin kuma salanta, yana jin yadda take wasa da halittar tasa. Sosai yake riƙe da na shanunta, yana kuma wani irin sarrafa su a hannunsa. Jin yana neman shiɗe mata ne ya fisgo ta sosai tana samansa, ya fara riding ɗinta. Ba su da abin da suke illa faranta wa junan rai. Da mamaki Laila ke bin falon da kallo, a tunanin da duk yana cikin falon, saboda ta ji shigowar motar tasa har kicin. Ta leƙa, baya ciki, ga kuma motarsa bai sake fita ba. A nan ta zauna cikin falon, zuciyarta na bugawa, ko dai Lil yana ɗaki da Zara? Ta manta yau ranar girkin ta ne. Wasu irin hawaye masu ɗauke da zafin kishi suka mirgino akan fuskarta. Sama ta nufa da gudu, tana saka hannunta tana buɗe tana rufe bakinta. Zara ta bar sa ba sai ana kiran sallar magariba. Ta zara ido tana faɗin, "Na shiga uku, har anti ta gane ka zo ɗaki na. Please ka tafi don Allah." Zara ta faɗa da tashin hankali tana tura sa. Ya haɗa rai yana faɗin, "Me haka kuma? Me haka, zina na yi ne?" Zai nufi toilet ta fisgo tana faɗin, "Please love, ka je ɗakin ka ka yi wanka, kar ta gane don Allah." "Da sharaɗi." Ta ware ido tana faɗin, "Sharaɗin me?" "Da dare za ki ƙara min." Ta miƙe ta maƙe kafaɗa. Da sauri ta buɗe ƙofa ta tura sa, shi ma master bedroom ɗinsa ya nufa da sassarfa. Wata yana ajiyar zuciya sauke da bai samu Laila a ciki ba. Wanka ya gami da ɗaura alwala ya fito ɗakinsa. Zai je masallaci ya je karo da Laila ta fito daga nata ɗakin. Kallo ɗaya yawa idanunta ya san ta yi kuka. Gabansa lokaci ɗaya ya faɗi. Lokaci ɗaya gabansa ya faɗi ganin irin kallon da take yi masa. Sai ya ga ta yi murmushi tana faɗin, "Ashe ka dawo, amma yanzu ka shigo ko?" Rantsa ido yana jin idanta na yawo a kansa. Bai san ya gina rayuwar aurensu da ƙarya ko kaɗan. Da wata irin murya yake faɗin, "Tun ɗazu na shigo, na shiga ɗajen Zara ne na duba ta." Wani irin abu take ji yana yawo a cikin zuciyarta. Shi kuma ya kalle ta yana faɗin, "Zan je masallaci, sai bayan sallar isha'i zan shigo. Akwai abin da ke buƙata?" Ya faɗa mata ne cike da kula. Girgiza kai tai tana masa addu'a a dawo lafiya. Ya sauka ƙasa, ita kuma ta juya zuwa nata ɗakin. Duk ƙoƙarin ta ganin ba ta yi kuka ba, kasa daurewa ta yi ta zube akan rug ta saki kuka mai taɓa zuciya. Zaune take cikin sofa da kallon da katon cikinta na watanni 6 ya yi wani irin girma, tamkar yanzu za ta haife sa. Kallonsa kurum take yadda ta ga yayi wani irin kyau, ya yi ƙiba. Tana jin wani sabon sansa na yawo a cikin zuciyarta. Ta langa kai tana faɗin, "Kaftin, ka ga yadda kai ƙiba sosai, wai faɗa min me sirrin?" Murmushi yana kuma shafa kwata miliyon ɗin da ya zagaye kyakkyawar fuskarsa. Yana faɗa mata, ita ma ta yi ƙiba, mai amma ke bata? Ta langaba kai tana faɗa, Amma tana kula da ita sosai fiye ma, Amma tana kula da ita sosai fiye ma fiye. Sorry, ku yi haƙuri. Yauwa, bayan yadda ba kusan okay. Lokacin da yana kusa ya buɗe ido yana faɗin, "Na yi zama na yi na zauna kenan." Da sauri ta shiga girgiza kai tana faɗin, bayan da ba kusan wata 2 ban ganka ba, wai kai ko tausayi na baka ji?" A ransa ya ce, "Crazy woman," amma a fili ya kirkiri murmushi yana faɗin, "Zan zo insha Allahu. Kin san aikin mu babu wani hutu." Labari ta ci gaba da basa kala kala kafin ya mata sallama. Ta juya ido tana jiran wannan ranar. Ta shafa cikin jikinta tana jin yadda baby ke mata yawo a cikin ciki tsakanin hagu da dama. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku je ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.